Ya fahimci da'awan ne saboda mahaifin shi ya karantar da shi ba. Ku dubi mashirmanci irin Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi. Rashin ya zauna gaban baban shi ya karatu, ya tafi yawo neman wai certificate, ya ja mishi biyu babu. Bai goge game da ilimin certificate ɗin da ake da'awar ya samu PhD ba. Sannan kuma bai zauna gaban baban shi ya yi ladabi, ya koyi ilimin da profesa bayi da shi wanda ya zauna gaban mahaifin shi ba. Ma'ana ya zauna gaban mahaifin shi ya yi biyayya, uban ya koyar da shi karatu da ilimi da manhaji. Na rantse da Allah ya fi mishi PhD da ya je a jami'a ta Ummul Qura akan fiqhiyat. Domin ya samu kanshi a cikin rudani ne da matsaloli wanda saboda rashin fahimtar manhajin salafi ya dawo yana sukar hatta tafarkin da mahaifin shi din yake akai. Ya dawo yana sukar manyan malaman duniya irin su al-Imam al-Bukhari da Muslim. Ya dawo yana sukar manyan malaman zamanin shi irin su Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani da al-Allama bin Baz da su Uthaymin da makamantansu. Duk rashin sanin manhajin ne. Da ya zauna gaban mahaifin shi, ran da ya ga hoton Muhammad Nasiruddin al-Albani ko Uthaymin ko bin Baz, hotonsu kawai ya gani a bidiyo suna karatu, ya san cewa waɗannan su ne a immatul huda, su ne limaman shirya. Amma kaga ya iya buɗe baki ya faɗi bakar magana akan Imam Bukhari ko Muslim ko Ibn Taymiyyah ko Ibn al-Qayyim, to wannan yana tabbatar maka da irin ruɗanin da mutanen ƙasar suke ciki kenan. To in ya zama waɗannan waɗanda suka fito gidan shirya, gidan da aka iya, gidan da nake cewa babu kamar shi, in ya zama ba su tsaya sun koya ba, tunda annabi ya ce innamal ilmu bit ta'allum, annabi bai ce innamal ilmu bil wirasa ba, ba da gado ba ne. Ko ubanka waye, ko annabi ne ubanka, in baka zauna ya koya maka ba, wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka waɗannan ilmomi da irin waɗannan shirya, in ka samu inda za ka koye su, manta da hangen nesan za ka je ka samo certificate kaza, za ka je ka samo kaza, duk shine yake ruɗan mutane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan kuma ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne kuma manzon shi ne, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan yankin yana daga cikin yankin da